Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Farko dai muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan rana. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Wato kaɗan daga cikin tarihin wannan makaranta. Kusan a 2014 aka fara ta. Kaga kusan yanzu shekara 6 kenan. Kuma falillah alhamdu mun fara ta da yara ba su fi 60 ba. Amma yanzu akalla muna da yara kusan 400 ba kaɗan. A yanzu wannan wanda ake bikin wannan saukar yara 61 ne. Yara 61 nan, amma an samu ƙwaya huɗu wadda suke da tilawa ta izifi 60 cif. Hakan ba yana nuna cewa sauran duk ba su haddace ba. Akwai masu izifi 20 ƙasa kenan, akwai masu izifi 40, akwai ma izifi 50. Amma dai da yake dama ita doka ce ta wannan uwar ƙungiyar wannan makarantar, wadda in dai an ce makaranta Madinatul Ahab ta amsa sunanta Madinatul Ahab za ta yaye ɗalibai, to sai an turo wakili daga can ƙungiyar makarantar, uwar makarantar. Sannan za ta zo, za ta turo wakilan wannan, ya Allah kwana 2 ne ko kwana 3 ko kwana 4 dai, sai an zo an yi musaffa da wannan yara. An tabbatar da cewa ƙwarin tilawarsu, dan ba ma daga cikin malaman mu da muke koyarwa ba, wallahi ba mu muke yi ba. Daga can uwar ƙungiyar wannan makarantar ita take turo wannan wakilan za su zo su tantance wadda suka samu wannan hadda. Walillahi alhamdu aka samu mutum huɗu, amma akwai masu izifi 20 kamar yadda na faɗa, 40, 50. Amma su doka ce in dai mutum bai cika wannan 60 ɗin ba, ba za a sa shi a cikin hafizi ba. Kuma akwai ɗan bayani wanda na ɗan manta. Ni na fara riƙe headmaster makaranta, sai da na shekara 2 ina riƙe ta. Sannan in ɗan gaji saboda al'amura sun min yawa, na ce a kawo, ni da kaina na ce a kawo wani headmaster. Aka kawo headmaster daga Ringim, shi kuma ya shekara 1. Bayan ya yi shekara 1 kuma aka sake mai da ni.
To alhamdulillah.
Wannan ne.
To Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, da izinin jagoran wannan makaranta muke gabatar da waɗannan ɗalibai waɗanda Allah ya azurta da samun hadda da sauka Alƙur'ani, waɗanda suka haɗa da Zakariya Ibrahim Kari Tsalle da Hashim Suleiman Taura da Khadija Hussaini Taura da Maryam Garba Taura. Waɗannan su ne ɗalibai waɗanda suka samu damar haddacewa Alƙur'ani: Zakariya Ibrahim Kari Tsalle, Hashim Suleiman Taura, Khadija Hussaini Taura da Maryam. Waɗannan sun samu dama ta su iya karanta Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshe. A kowane lokaci ka ba su takarda, suna iya karanta ma Alƙur'ani cikin sauƙi. Waɗannan ɗalibai sun haɗa da Abubakar Kamilu Taura, Awwalu Shehu Taura, Abdullahi Sani Taura, Abubakar Sani Taura, Aminu Wasi Taura, Abdulwahab Ibrahim Taura, Muhammad Abdullahi Taura, Muhammad Abubakar Taura, Sani Shehu Taura, Umar Abubakar Taura, Umar Bala Taura, Umar Talha Taura, Sunusi Muhammad Wakil Taura, Musa Muhammad Wakil Taura, Musa Nafi Taura, Tijjani Kamilu Kari Tsalle, Ibrahim Sani Yan Dutse, Suleiman Kabir Sabon Garin Yaya, Dalha Suleiman. Ana jan hankali ga iyayen yara su kula da al'amuran ƙananan yara da suke wannan wuri. Jami'an tsaro suna jan hankalin iyayen yara da a lura da al'amuran ƙananan yara da lafiyarsu za su iya tafiya ko'ina. Akwai Azima Sani Taura, akwai Bilkisu Abdullahi Taura, Bilkisu Abdullahi Taura, Da wasu Sabon Garin Yaya, Fauziya Sani Taura, Hafsat Hussaini Taura, Halima Badawi Taura, Khadija Hussaini Taura, Rama Rabi Taura, Saudat Abdulhadi Taura, Sumayya Aminu Taura, Sha'awanatu Tijjani Taura, Zainab Abdulhadi Taura, Aisha Ilyas Sabon Garin Yaya, Aisha Idris Taura, Amina Mukhtar Taura, Bilkisu Ismail Sabon Garin Yaya, Fatima Suleiman Taura. Fatima Suleiman Taura, Fatima Tajuddin Muhammad Wakil Taura, Hajara Aisha Taura, Khadija Usman Taura, Safiya Garba Taura, Maryam Salisu Sabon Garin Yara, Ruqayya Muhammad Wakil Taura, Zanira Ɗahiru Yan Dutse. Waɗannan su ne adadin ɗalibai da Allah ya ba wa alfarma da arziki na sauke karatun Alƙur'ani a wannan makaranta ta Madinatul Adab. Muna taya shi murna, muna mashi fatan alkhairi, muna wa iyayen su fatan.